Assalamu alaikum. Alhamdulillah, jiya da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala dama wa'azu mashanuhu. Mun shiga farkon suratul Rahman, mun kwana a inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqal insan. Insha Allah yau kuma da dafawar Allah za mu tashi allamahul bayan. Amin da annabi. Amin. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علمه البيان. علمه البيان.
Na'am.
الشمس والقمر بحسبان.
Na'am.
والنجم والشجر
yasjudan. To muna cikin wannan sura ta suratul Rahman azza wa jalla. Mun tsaya inda aka yi khalaqal insan. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halicci mutum ɗan adam. To sai kuma ya ce allamahul bayan. Allah ta'ala ba matsala wannan ba ne ba kuma ko? Season take daga nan ina baya a cikinsa kamar yadda aka faɗa, ni'imomi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ishin faɗa su ga mu 'yan adam. To dukkan su gaba ɗaya lawazimul iman ne, abubuwan da in ka kalle su suna lizimta maka imani da Allah Maɗaukakin sarki, domin ba wanda zai ma wannan abubuwan idan ba shi Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai zai iya maka su. Don haka sun zama lawazimul iman, su ne za su lizimta maka kai imani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce bayan ya halicci mutum ɗan adam, to sai kuma ya ce allamahul bayan. Allah ya sanar da shi bayani. To in ka ɗauki al ɗin ta zama alce jinsiya, wato ta jinsi ce, to sai a ce ya sanar da duk wani ɗan adam yadda zai yi bayani, yadda zai magana, yadda maganarsa za ta bambanta da ta dabba, yadda maganarsa za ta bambanta da ta tsuntsu, da dukkan wata dabba. Don haka za ka ga kalamin ɗan adam yana da bambanci da kalamin da dabba za ta yi. Kalamin ɗan adam yana bambanci da irin kalamin da tsuntsu zai yi. Saboda me? Shi Allah ne ya sanar da shi albayan. Yanzu nan ɗan adam sai i magana i fahimtar da mutane abin da yake so ya fahimtar da su. To wannan in ka ɗauke shi a jinsi. In ka ɗauki kuma allamahul bayan, ka ɗauka al'insanul kamil ake magana sallallahu alaihi wasallam, to sai a ce ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayani. Tunda dama shi ne allamal ƙur'an ɗin, shi aka sanarwa alƙur'ani. To kuma khalqul insan shi ma ana magana da Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To sai ka ce kuma allamahul bayan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayani. Wannan ce ta sa babu wani mutum wanda zai zo i magana ko i wani bayani, wannan bayanin i zamanto cewa ya fita fes, ya fita ras kamar bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda shine al-insanul kamil. Ummu Ma'abadin, Allah ya ƙara mata yadda, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya tafi zuwa hijira, ya wuce ta wajenta, kamar yadda aka sani kissa sananniya, ya ga dabbobinta dukkansu gaba ɗaya sun fita kiwo, babu ko ɗaya sai wata guda ɗaya da ta rage ƙanjamammiya, wanda ita akuyan ma ta kanta take, ba za ma iya fita da ita kiwo ba saboda lalacewarta, saboda ramewarta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata akwai ɗan abin sha, akwai wani ɗan abu da za a taɓa na sha? Ta ce ai dabbobin duk sun fita kiwo gaba ɗaya sai wannan kanjamammiyar akuyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta yi izini, kanjamammiyar akuyar ma sai a yi amfani da ita. A nan yi addu'a, kuma nonon wannan akuya ya zo, har aka ɗiba, har aka sha, har aka bari. Wanda mijinta da ya zo yin mamaki ina aka samu nono, saboda ya san dai wannan akuya tasu kanjamammiya Ba za ta iya ba da wannan nonon ba, amma kaddarawa da mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga nonon ya samu. To Ummu Ma'abada a cikin abin take faɗa a zantuttukanta shine zancen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Muna maraba a hana. Masha Allah. A cikin zancen da yayi tana cewa maganarsa tana da daɗi, hulwul mantiki. Annabi yana da zaƙin magana. Faslun, annabi maganarsa a rarraba take, la nazara wala hazara. Kadi kalmomin annabi. To kaga ai shine allamahul bayan. E, la nazara wala hazara. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yi magana, zancen nasa ba kankani ba ne kuma ba mai yawa ba ne. La nazara wala hazara. Da fata an gane. To dan haka Jahiz yake faɗa, yana cewa a cikin sifar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa qalla adadu hurufihi, adadin harafai na zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗan kaɗan ne, amma wa kasura adadu ma'anihi, ma'anonin zancen kuma abubuwa ne masu yawa. To kaga in an ce allamahul bayan, ya zama annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to shikenan. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam babu at-tashdiqu a zancensa, babu at-taqibu, kuma wala yasta'mal muwaraba, sannan wala yubdi'u, wala ya'jilu, wala yashabu, sannan wala yahsuru. Waye zai irin wannan zancen in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Shi kadai ne yake da irin wannan. At-tashdiqu shine cika baki. In mutum zai yi magana ya dinga cika baki saboda a san shi waye, annabi baya buƙatar haka. Babu tashdiq, babu kuma at-taqib. Taqibi shine in kai magana a dinga cewa za a yi maka ta'aliki, sai a ce bari a ɗan yi ta'aliki, ya gama jawabi ya ce to bari ɗan yi ta'aliki kan maganar wani. Ma'ana akwai wata magana da ake so a fito da ita fili wanda kai baka fito da ita fili an fahimce ta ba. To annabi wa zai mai taqibi? Babu, ba shi da taqibi. Sannan kuma ba shi da almuwaraba. Muwaraba shine kai kawo a gurin zance. Kana so ka faɗa mutane wata magana a fahimci maganar, amma za ka yi ta kai kawo, kana ta kai kawo, kana ta kai kawo, ka rasa yadda za ka kewayo mutane su fahimci maganar. Muwaraba kenan. Annabi ba shi da wannan, shi da ya faɗa ke ganewa. Sannan la yubdi'u, ba magana ike yi da jinkiri ba. Ka san wani idan zai magana sai ya ɗan yi shiru saboda ya tsara ta, ko ba haka ba ne? In aka tambaya ana magana sai ce to abin da nake gani.
Ƙara lafiya.
Wai yana shiri ne ya tsaro yadda maganar za ta fita sosai. Annabi ba shi da wannan. Sannan kuma la ya ajil, baya gaggawa gurin magana idan ya tashi yinta. Sannan la ya sahabu, annabi ba shi da idinabi, shine ka yi magana gurin da magana da ba ta da wani amfani kuma ka tsawaita magana, idinabi, annabi ba shi da wannan. Shi yasa Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrudu sardakum hadha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ba irin magana ne yake tar kawai ita zubar da magana ba. Eh, ba rara ba ne, an bayyanta. Walakin yatakallamu bi kalamin yubayyinuhu faslun. In annabi yana magana a rarrabe a rarrabe yake yin maganarsa. To don haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya ce masa allamahul bayan. In ka ɗauke shi al ɗin jinsiya ce, to ya sanar da duk ɗan adam yanda zai bayani. In kuma ka ɗauka ana magana ne da annabi Muhammad, to dama shine al-insanul kamil sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce ash-shamsu, ha'ilau daga lawazimul iman akwai ash-shamsu rana, wal qamaru da wata, bi husban, wanda suke gudana a iya lissafi. Bi husban, suna gudana ne da lissafi. In ba dan wannan ranar da wata da Allah ya mana ba, to kenan ba za mu sami yadda za mu yi lissafi ba. Shine wata aya ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa wal diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Dan kusan adadin shekaru, kusan adadin lissafi. Inda Allah bai kawo ba, a ce gaba ɗaya a rana ake duka gaba ɗaya, ta ya za mu yi lissafi? In kuma aka ce rana aka ɗauke aka kawo wata shi kaɗai, aka ce gaba ɗaya a cikin watan muke cikin dare, da ya za mu iya yin lissafi? Ba za mu samu ba. An fahimta? Kuma ranar nan da wata duk ya sa su ne da rana a je a nemi abinci, da daddare kuma a samu a huta. Shi ma lawazimul iman ne, dan ba wanda zai ma wannan ba Allah ba. Sai ce wan najmi, Ko wan najmu, da kuma bishiya wadda take ba ta da maƙyangyama, bishiya take a kwance wadda take fita mai yaɗo, ita ce annajmu. Washajaru, da bishiyar take kuma a tsaye, dukkan su yasjudan, suna yin sujada ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai ce:
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Amin. Na'am.
ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا
Mizan. Ubangiji ta'ala ya ce wasama'a, to ga sama nan ma, rafa'aha, Allah ya ɗaga ta, kowa yana gani, ta zama rumfa ce, Ubangiji ya ɗaga ta. Afalam yanzurun ila sama'i kaifa banainaha. Allah ya ce su duba sama man su gani, su ga yaya muka gina sama. Ita kanta in ka kalli sama ka san an yi aiki. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata. Allah ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ko wani ya taɓa leƙawa ne ya ga bata daidai ba? Ba wanda zai faɗi wannan. Shi yasa Allah ya yi kure ya ce farji ilbasar haddara min fudur. Duba sama, daga kanka sama za ka iya ganin wani guri da ya ɓule a sama? In ka duba ka dawo da idan a ƙasa, sai ce sun marji ilbasar karratai ne, kuma ɗaga kanka sama sau biyu ka kuma maimaita ka kalla dai, yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Haka yi asara idanka, har idanka ya lalace, ka dawo baka ga wani barna a sama ba, saboda sun Allah ce, aikin Ubangiji ce tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ita ma sama rafa'aha, Allah ya ɗaga ta, wa wada al-mizan, sannan sai ya sanya mana ma'auni a ƙasa, al-mizan, abinda za mu dinga auna aiki da shi, kuma awo namu na aiki na rayuwa. Allah ya ce Allah ta ɗaga don kada ku yi shishigi fil mizan, a cikin abun awo. Wa qimul wazna, ku tsayi da awo, bil qisti, da adalci. Wala tuksirul mizan, kar ku tauye ma'auni. To kaga diga shi yana ta magana akan ma'auni, ma'aunin duniya, ma'aunin lahira, amana aiki kenan. Wa wada al mizan, Allah ya aje mana ma'auni. Duk wanda zai wani awo to zai auna ne da ma'auni. Me yasa ya ce Allah ta daga? Dan kada ku yi shishigi, ku yi abin da bai kamata ba, fil mizan, cikin ma'aunin. Wa qimul wazna, ku tsayi da awo, bil qisti, da adalci. Wala tukhsirul mizan, kada ku tauye ma'auni. Malamai na tafsiri suna cewa in ka biyo ka ce wa wada al mizan, Allah ya aje ma'auni, Allah ta daga fil mizan dan ka ku shishigi, wa qimul wazna bil qisti, ku tsayi da wannan awo da adalci, wala tukhsirul mizan, kada ku tauye ma'auni. To faɗin sa can Allah ta daga duk bai iso wayancan abubuwan ba. Kawai da ya ce Allah ta daga fil mizan dan kada ku shishigi, ku yi abin da bai kamata ba a cikin awo, ai kaga ya wadatar, ko ba haka ba ne? To shi Allah duk abin da kaga ya maimaita Qur'ani akwai fa'ida. Za mu zo kan fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Kaji yanda aka ta maimaita ta haka kuran Allah yake maimaita zance? A ba haka kawai ba. Yanzu nan da ya ce Allah ta ɗigau, to sai ka ce me a ɗuguyan? A ɗuguyan. Sai ya ce wa aqimul wazna bil qisti, to me al qist din? Wala tuksirul mizan, me kuma abin nan tuksiru din? Da ba ta an gane. To in ka samu wannan fassara su ta haƙiƙa, shi zai nuna ma cewa ba maimaita akai ba. Kuma wani irin zubi na zancen Allah sai ya kawo wa aqimul wazna bil qist din a tsakiya. Abin da yake nufi Allah ta ɗugau dan ka kushi shigi. To a ɗuguyan shine akhazu za'id, mutum ya karɓi ƙari. Sai aka zo aka auna maka dawa ko masara ko shinkafa kwano, sai ka ce.